Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, gaskiya na zo ziyara wannan makaranta, kuma gaskiya na yi farin ciki matuƙar gaske da samun wannan dama da na yi yau. Cikin yardar Ubangiji na zo na zaga wannan makaranta, musamman na ga irin wannan ƙoƙari da aka yi wanda wannan ɗana mu kuma abokin arzikinmu ya yi a wannan gari namu na mai albarka na Kano. Tun farko mun fara zuwa Maraɗi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, mun ga yadda ya samar da irin wannan jami'ar, kuma ya zo ya samu sabon site inda aka sa wa garin ma gaba ɗaya Gwarzo. Muna ta alfahari da wannan. To kuma gashi mun zo hanan cikin tsakiyar birnin Kano, an samar da irin wannan aiki wanda mutum an kana gani wato a kafafen yada labarai, wato mutum sai ga kamar ma ba a Kano yake ba. Lillahi wa rasulihi, da na zo na zagaya na ga irin yadda aka kawo ci gaba a Kano wajen wannan makaranta ko wannan jami'a. Alal hakika tsari ne gaba ɗaya wanda yake irin na ƙasashen Turai, tsari ne irin na ƙasashen duniya wanda ake zuwa ana ganowa. Muka Allah ya taimake mu, mutum ɗaya mai kishi, mutum ɗaya mai sha'awa ya zo ya kawo mana irin wannan tsarin a Kano, aka fara yin shi a wannan jami'a. Mu mutanen karamar hukumar Gwarzo mu muka fi kowa alfahari saboda wannan yadda ake ɗaukaka sunan Gwarzo da wannan bawan Allah ya ɗaukaka. Haka kuma abin kishi ne da yadda ya sa manyan mutane wanda suka taimaka wajen cigaban Afirka, musamman Nelson Mandela, musamman Kwame Nkrumah, musamman Murtala, Janar Murtala Ramat Muhammad, da ita Magajiya Ɗan Batta, da kuma sunayen da aka sa na ɗanmu Naziru Yusuf Gwarzo, da wannan yarinya da aka kashe ta a Kano Hanifa, da ma uwa uba ita kanta Maryam Abacha ma sunan university din ma gaba ɗaya abin alfahari ne ga mu mutanen Kano. Ba shakka wannan al'amari da Dr. I Professor Abubakar Gwarzo ya yi, muna alfahari da shi, muna godiya matuƙar gaske a gare shi, muna masa addu'a Ubangiji Allah ya daɗa taimakonsa, Allah ya daɗa bashi yadda zai yi wannan hikima da basira da tunani da Allah ya bashi. Allah ya kawo mutane da yawa da za su yi irin wannan hikima da tunani ɗin. Walillahi alhamdu, akwai lokacin da na ji shi yana jawabi yana cewa ba irinsa kaɗai yake so ba, yana son a samu mutane da yawa su rinƙa yin irin wannan. Kuma yanzu ɗin nan a yadda muke, ni na san irin gudunmuwar da yake bayarwa wajen bunƙasa Federal University ta Dutsen Ma da kuma nan Kano State University of Science and Technology da take a Wudil. Irin abubuwan da yake wajejen bunƙasar waɗannan jami'o'i da kanta Bayero University ta nan Kano, wannan abubuwa ne wanda tarihi ne kawai zai nuna, kuma ba zai taɓa manta da irin gudunmuwar da wannan bawan Allah Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo ya bayar wajejen ganin ci gaban ilimi a Kano State kuma da Najeriya da kuma ƙasashen Afirka mu baki ɗaya. Muna fatan wannan irin gudunmuwa da yake bayarwa, Allah Ubangiji ya kama hannayensa, ya masa jagora, ya taimake shi, kuma ya daɗa tabbatar da abin da yake so ya gani. Duk mutumin da ya zagaya ya ga irin wannan gine-gine, ya ga irin ayyukan da aka yi a wannan gurin da wanda ake karasawa yanzu, ya san cewa mutum ba wani magana yake don ya samu kuɗi ba, mutum magana yake ne ya ga ya kafa wani abu wanda duniya za ta mora. Don investment ɗin da ya yi ko jarin da ya kafa a nan, Wallahi wannan jarin sai dai duniya ta mori wannan jarin, saboda jarin ba ƙarami ba ne, aikin ba kaɗan ba ne, abun al'amarin ba ƙaramar ƙwaƙwalwa ba ce, hikimar ba ƙarama ba ce, tsarin yana da yawa. Babu shakka babu abin da za yi wa Allah sai godiya, sai fatan yadda ya fara Allah ya sa a fara a sa'a, kuma Allah ya masa jagora.